الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yini na Juma'a, wanda kuma shine yini na 14 ga wannan wata na biyu a Musulunci, Safar kenan, hijira ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa na Madina tana da shekara 1447, wanda ya dace da 8 ga watan 8 miladiya shekara 2025. Haka ne, wanda da ƙarfin Allah ta'ala muke a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidun Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, wanda muna karatu ne a cikin littafin Minhajul Muslim, tafarkin mutum musulmi, kuma muna a cikin alfaslu thani ashara fil hajj wal umra, fasali na 12 da yake magana akan aikin haji da kuma aikin umara, wanda a sati da ya gabata cikin ikon tabaraka wa ta'ala mun karanta talatu mawad, maddodi guda uku a cikin wannan fasali. Yau za mu tashi al-maddatur rabi'a, madda ta huɗu a cikin shi wannan fasali ɗin, wato firrukunil awwal min arkanil hajji, haka ne ko, wal umra. Madda ta huɗu a cikin wannan fasali za ta karantar da mu akan rukuni na farko daga cikin rukunan aikin haji da umara. Aikin haji da umara suna da rukunai, sai dai wannan gabas za ta karantar da mu rukuni na farko ne da ya shafi aikin haji da kuma umara. Ya ce arkanul hajji wal umara, rukunan aikin haji da kuma na umara. Ya ce lil hajji arba'atu arkanin, aikin haji fa yana da rukunai guda huɗu, yana da gimshikai guda huɗu. Yadda kaga ginshiƙen masallacin nan guda huɗu, idan an rasa ginshiki guda ɗaya dole rufin masallacin nan ya samu matsala. To haka a cikin aikin haji akwai gimshikai guda huɗu, dole sai an same su sannan aikin hajin mutum zai zama ingantacce. Idan an rasa ɗaya daga ciki kuma aikin hajin shi ya samu matsala, akwai tangarɗa. Ya ce wahiya, ita ce, abu na farko al-ihram, wato harama, wa tawaf, da kuma tawafi ga ɗakin Allah, wasa'i, da kuma sa'i, wasa'i, da yin sa'ayi ga ɗaki ga tsakanin Safa da Marwa, wal wuqufu bi Arafa, da kuma tsayuwa a Arafa, tsayuwar ranar Arafa. Yace wato falau saqata minha rukunun, da a ce rukuni ɗaya daga cikin rukunan nan guda huɗu, imma ihram, imma tawafi ga ɗakin Allah, imma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, imma tsayuwa a ranar Arfa, idan rukuni ɗaya daga cikin waɗannan guda uku, guda huɗu aka rasa ɗaya ya faɗi, labatalal hajju, da aikin hajjin mutum ya ɓaci, ya lalace. Kina aikin hajji yana da rukunai guda uku. Rukuni na farko shine ihrami, niyya ta shiga aikin haji. Na biyu shine tawafi ga ɗakin Allah. Na uku shine sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Na hudunsu shine tsayuwa a Arafa. To sai ya ce walil umrati thalathatu arkan, ita kuma umra tana da rukunai guda uku. Hiya al-ihram, rukunan dai su ne kamar haka. Na farko shine dai harama din, wa tawafu, da tawafi ga ɗakin Allah, Was-sa'i, da kuma sa'i. Yace fala tatimmu illa biha, umarka ba ta taɓa zama cikakkiya sai an samu wayannan wato me yake da suna rukunan guda uku tare da ita. A samu kana da wato kayi ihrami, kana da kayi dawafi da sa'i. Yace wa tafsiru hadhihi al-arkan katali, filla filla game da wayannan rukunai da aka ambata zai zo maka kamar haka, abin da zai biyo baya wanda za mu ambata. Malam ya faɗe su a dunkule, kuma zai zo ya buɗe su ya yi bayani tiryan-tiryan ɗaya bayan ɗaya don kowa da yake kallo yake karantawa ya gane. Ya ce a rukunin awwal, rukuni na farko, min arkanil hajji wal umara, daga cikin rukunan aikin haji da umara. A nan mun gano aikin haji da umara sun yi tarayya cikin rukunai, sai a wajen rukuni guda ɗaya ne nan ne kadai aka samu bambanci, ko shine tsayuwa a ina? A Arafa. Ai haka ne ko? To sai ya ce rukuni na farko daga cikin rukunan wato aikin haji da umara al-ihram, ya ce shine ihrami, wa huwa niyyatud dukhul fi ahdi suk, wato mine fi ahdin nuskaini, wato shine niyyar shiga cikin ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka guda biyu, alhajju wal umrati, ko dai aikin haji ko kuma mi aikin umara. To niyyar shiga ɗaya daga cikin nuskaini, nuskaini su ne aikin haji guda biyu, ai aikin haji da na umara. Yace wal muqaranatu litajarrud wat talbiya, wanda wannan niyyar tana gwame, tana haɗe da ainihin tajarrudi, cire kayan gida waɗannan naka, sai ka sa kayan da ake aikin haji da su, da kuma ainihin talbiya da kayan wanka na sa hirami na ɗaukar niyyar aikin haji, ka sa hirami a jikinka, to abin da zai biyo baya shine ne daga muryarka da labbaik Allahumma hajjan ko kuma labbaik Allahumma umratan, shine abin da zai biyo baya bayan ka gama wanka. Walahu wajibatu, ya ce shi wannan rukunin yana da wajibai, imma aikin hajji din ko umara, wa sunanin da sunnoni, wa mahzuratun, kuma yana da ababen da shari'a ta ce kar ka yadda ka aikata su. Aikin haji yana da wajibai, ababen da wajibi ne tsayuwa da su a ciki, kuma yana da sunnoni, ababen da sunna ne aikata su, sannan yana da mahzurat, ababen da aka yi tsawa, aka yi tsoratarwa a kansu, wanda an hana ka ka aikata su saboda kar su saman maka illa a cikin aikin hajjinka ko kuma su kawo ma illa a cikin aikinka na umara. Kenan wannan gabar ta yi mana bayani akan wato rukuni na farko da ya shafi aikin hajji da umara, shine niyya, wadda mutum zai yi ta ne a yayin da zai shiga ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka, wato me yake da suna na aikin hajji ko kuma na umara, wanda wannan niyya zai gwama ta tare da fita daga kayan gida, ya sa kaya wannan, ya sa wannan hirami guda biyu, ya sa gyabto, ya sa madauri daga ciki ya ɗaura, ya yi kwarjalle ko wanda ake ɗaurawa shine maɗauri na Kwankwaso, sai kuma wanda zai ɗora a kan kafaɗarsa. Sannan kuma sai ya ɗaga murya da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik zuwa ƙarshe. An gane ku? Yawwa. Da wannan bayani muke yi, waɗanda suka je aikin haji suka hau teran sun yi mu iyawa. Kaka ji ana cewa malam yana karatu, wanda ya hau teran ya yi malam iyawa, saboda shi ya yi abin a aikace. Amma in ya yi karatu, wanda ya hau teran ya yi karatu ya yi malam iyawa, malamin da bai je aikin haji. Ai haka ne ko? Amma malam ya je aikin haji kuma ya yi karatu, ya za a yi wanda koyo yake ya ce me ya gane wani abu ma? Dama kai da ka je abin a hannunka yake, da yadda ka matso kawai illa iyaka ka kalli wato me yake da suna sign ball, mene ake ce ma sign ball? Flag da aka sa nan shine guri kaza ka karanta. In kuma malamin shi ma makaho ne, nan dai akwai matsala. Ka san makahon malami?
Makahon malami wanda ba iya karantawa, gashi malam amma ba iya karanta, kaga an samu matsala. Nan garin su shike jagorar al'umma, amma an rubuta wani abu saman flak nan da larabci, bai san me aka rubuta ba, kaga an yi mugun, ko ba haka? Ko mu malami kuma ana samun Allah kaman magani. Yace a harafin alhamza, ya ce alwajibatu, ababan da wajibi ne a cikin aikin haji. Yace min alwajibati al'amalu allati law turika ahaduha lawajaba ala tarikihi damu. Yace na daga cikin ababe na wajibi daga cikin ayyuka waɗanda da mutum mai aikin haji zai bar ɗaya daga cikinsu, da lalle sai ya wajaba a kansa sai ya bayar da jini, sai ya sayi wata dabba ya yanka a dalilin barin ɗaya daga cikin ababen da wajibi ne aikata su a cikin aikin haji. Aw siyamu asharata ayyamin, ko kuma ya azumi guda 10, ya azumi na kwana 10, in ajiza, idan ya kasa, anid dami, daga iya sayan dabba ya yanka, baya da kuɗin da zai sayi dabba, kuma ya bar abu ɗaya daga cikin ababen da wajibi ne na aikin haji, to dole sai ya bayar da jini. In babu wannan, to sai ya azumi na kwana nawa? Na kwana 10. Ya ce wa wajibatul ihrami thalathatu, su dai ababe na wajibi da suke da alaka da niyya guda uku, wahiya su ne. Na ɗaya ya ce al-ihramu min al-miqati, dolinka ne ka ɗauki haraman niyyarka daga ta aikin haji daga miƙatinka. Iyakar da shari'a ta iyakance ta ce daga nan ne za ka fita daga kayan gida ka sa kayan aikin haji, shine al-ihram min al-miqati. Yace huwa al-makanu alladhi haddadahu ash-shari'u lil-ihram, shine gurin da shari'a ta iyakance shi don ɗaukar niyyar aikin hajjinka ko umara daga nan. To wannan yana cikin ababen da wajibi. Innahu bi haythu la yajuzu, wato la yajuzu ta'ayyinihi, haka ne ko ta'ayyidihi biduni ihrami, wato wurin da shari'a ta iyakance ba a yadda ba ka wuce wannan wurin ka tsallake shi ba tare da kasa kayan aikin hajji ba. Wannan wurin a ɗauka niyya daga nan to wajibi ne. Liman kana yuridul hajja aw al umara, ga duk wanda ya kasance yana son aikin haji ko umara, lalle idan ya zo miƙati a nan zai ɗauki niyya, a nan zai fita daga kayan gida, daga nan zai fara talbiyarsa. Duk wanda ke da niyyar aikin haji ko umara daga nan zai fara. Yace qala ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi bin Abbas Allah ya kara musu yarda yake cewa waqata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li ahli al-madinati dhal hulaifa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sanya miƙati ga mutanen garin Madina, in sun zo Zulhulaifa a nan ne miƙatinsu yake. Daga Madina idan mutum ya zo Zulhulaifa dole a nan zai ɗauki wato niyyar aikin hajji, sai fita daga kayan gida ya sa kayan aikin hajji. Duka alhazan yanzu wanda suka je aikin hajji bana haka suka yi. Daga nan aka tashi da su aka sauke su Madina. Daga Madina sannan sun yi ziyara su, sun je sun yi sallolinsu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun je rauda sun yi nafilfilinsu, sai suka biyo alhazai na Madina, suka biyo hanya guda. Kowa in ya zo nan Zulhulaifa zai ɗauki niyyar aikin hajjinsa gaba ɗaya haka. Tunda yanzu mutanen Nijar can suke sauka da na Najeriya ko? Asalin inda muke sauka ruwa ya haɗe shi, inda shi ne wato asalin Jidda inda wajen yake miƙatin mutanen Najd, to ruwa ya haɗe shi ba a sauka wajen yanzu. Yanzu da an tashi sai a fara zuwa can, da can kaga sai alhaji sun sauka nan, sai sun yi aikin haji sun kare sannan su je su ziyara. Yanzu kuma ziyara ake farowa sannan a dawo a zo a yi aikin haji. Jama'a mun gane wannan da kyau. Shine sai ya ce, wato ya ce wali ahli shami aljuhufa, mutanen ƙasar Sham, Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya samu su Juhfa, in sun zo nan za su suma su ɗauki niyyar su ta aikin haji, su fita daga kayan gida su sa kayan aikin haji. Wali ahli Najadin Qarnal Manazila, mutanen ƙasar Najad su kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu su Qarnal Manazil, shi ma wuri ne daga cikin wurare. Wali ahli Yaman, mutanen ƙasar Yaman su kuma Yalamlam, Annabi ya samu su gurin da ake kira da suna Yalamlam, da sun zo nan za su ɗauki mi haramar niyyarsu ta aikin haji. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fahunna lahunna, wa'annan wuraren na wa'annan mutanen ne da kaji an ambata. Nasi 'yan Madina Zulhulaifa, 'yan Sham Juhfa, 'yan Najar Qarnal Manazil, sannan mutanen Yaman su kuma suke da Yalamlam. An gane ku? Akwai mutanen menene yake da suna Iraki, su ma akwai nasu wanda wani hadisi ya ambata shi amma nan ba ambata da shi. Yace walaman ata alaihinna min ghairihinna, wa'annan wuraren na wa'annan mutanen ne da kaji ambata, da kuma duk wanda ya biyo ta wajensu wanda ba cikin 'yan garin yake ba. Kamar yadda alhazanmu suka tashi daga nan suka jira ina Madina, kaga yanzu sun biyo ta ina, ta Zulhulaifa, dole shi ya zama miƙatinsu. Shine waliman ata alaihinna min gairihinna, da duk wanda ya zo min gairi ahlihinna, da duk wanda ya biyo ta wannan miƙatan wanda ba dan wa'annan mutanen ba ne. Laman kana yuridu hajja aw al-umra, ga duk mutumin da ya kasance yana niyyar yayi aikin haji ko kuma aikin umara. Faman kana dunahunna, duk wanda ya kasance bayan waɗannan miƙatocin yake, miƙatin yana baya shi kuma yana daga ciki. Yanzu gidan shi da gunguwarsa da garinsa miƙati yana baya gare su, ba komawa ba zai yi can miƙati sannan ya ce ya doko, a daga inda yake zai doki niyyar haraminsa sai ya kwanci ne ya wuce zuwa ina, zuwa Makka. Shine abin da aka ce wato ainihin faman kana dunahunna fa mahalluhu min ahli, to zai ɗauki wannan wato me yake da suna niyyar aikin hajjinsa daga iyalinsa, inda iyalinsa suke daga wajensa. Wa kadhalika hatta ahlu Makka yuhilluna minha, haka nan an mutanen garin Makka waɗanda suke zaune a garin Makka, su daga cikin Makka za su ɗauki niyyar aikin da yake da suna niyyar aikin hajjinsu, daga nan za su fara talbiyar, su fara labbaik Allahumma labbaik. Malam ya sa lamba a nan, lamba 4, ya ce al-ihlalu, abin da ake ce ma ihlal, ya ce rafa'u sauti bit talbiya, shine daga sauti da talbiya, labbaik Allahumma labbaik, nawiyan nusku, mutum yana niyyar aikin hajjinsa sai ya daga murya ya ce labbaik Allahumma hajjan wa umratan, ko kuma ya ce labbaik Allahumma hajjan, ko kuma ya ce labbaik Allahumma umara. Sadifan daga irin kalan aikin hajjin da yake so yayi, kirani zai yi ko kuma ifradi ko kuma wato me yake suna tamattu'i, wanda ya zaɓa to da kalan wannan shi zai ɗauki niyyarsa daga nan wajen. Hadisi ingantacce, Imamu Bukhari ya fidda shi a cikin ingantaccen wato littafinsa. Wannan gaba ta karantar da mu wato abin da ake kira da suna miƙati, wato ɗaukan wato niyya daga nan wajen wajibi ne a cikin wajiban ayyukan ainihin hajji. Kenan idan mutum ya bar wannan mi'akan shi, malam ya faɗa mamu akwai abin da yake kansa, shine zai yi yanka, ko kuma in ba ya da damar ya yanka ya yi azumi guda guda 10. Na biyu shine sai ya ce at-tajarrudu min al-makhiti, mutum zai fita daga asalin kaya ɗinkakku, kaya wannan wanda tela ya ɗinka su, wanda an yi ziran su an haɗe su, za ka fita daga cikinsu ne sai ka sa kaya waɗanda ba ɗinkakku ba. Ma'ana ka yadda kayan gida sai ka sa kayan aikin haji. Wato ya ce fala ya masul muhrimu thawban wala qamisan wala wato buran wala burnusan, mutum mai aikin haji ba zai sanya tufafi a jikinsa ba, ma'ana tufafi ɗinkakku, ba zai sa riga ba Kuma ba zai sa ainihin safa a jikinsa ba, bai sa gam a jikinsa. Wala ya tamma bi imamati, kuma ba zai naɗe kansa da wani rawani ba, ya sa rawani ga kanshi, bai sa wando ɗinkakke, haka bai sa riga ɗinkakkiya, kuma ba a yadda bai sa safa a hannunsa, kuma ba a yadda ba ya yi ma kansa naɗin rawani ko ya sa hula a kansa, ba a yadda da wani. Amma an yadda ya riƙe bazara in akwai rana sai ya riƙe bazara ko don saboda ya samu inuwa, shi wannan babu matsala, wannan daban. Ya ce wala yughatti ra'sahu bi shay'in abadan, ba zai taba lulluɓe kansa da wani abu ba har abada, ba a yadda da wani ba. Yadda za a ce ka lulluɓe kanka da hula ko da wani abu wanda za ka sa ya zama saman kanka, ba a yadda da wani. Kama la ya masu wa kama la yalbasu khuffan wala hiza'an, kamar yadda ba a yadda mutum ya sa huffi ba ko kuma ya sa takalmi wanda yake rufafi. Ba a yadda ba ka sa sule ko ka sa takalmi wanda zai rufe ne kawanka, ba a yadda ka sa shi ba. Kamar yadda ba a yadda ka sa huffi ba, ai shi ma huffi ne yake rihe kawon mutum yake, inda ka san wannan takalmin naku na ma'aikata da ake ce mishi menene, security, to ba a yadda ka sa wannan ba kai aikin haji da shi. Haka ba a yadda ba ka sa sule, sai dai ka sa takalmi masu zubin yan soso wa'annan silifas, su za ka sa, irinsu ne za ka sa wanda kawai waje take, lawaika ce kaɗai wanda ta riƙe su daga ƙasa, to su aka yadda ka sa. Ya ce da ƙaunihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da ya ce la yalbasul muhrimu thawba, mai aikin haji baya sa tufafi a jikinsa, wala ama'ima, kuma ba zai sa rawani a jikinsa ba, wala sarawila, kuma ba zai sa maɗauri, ba zai sa wando ba. Shine ake nufi da sarawila a wancan lokacin. Sarawili shine dan ba tare, dan ban tare ake ce da shi, ba mu da shi yanzu. To ko a ce me yake da suna, kunzugu, ba kunzugu ba, mai bante ba zai sa shi ba. Wala baranisa, kuma ba zai sa shushat safa a hannunsa ba gam. Walal khifafa, ba zai sa kuma hufi ba, illa man lam yajid na'alain, sai wanda bai samu takalmi masu zubin yan soso ba, bai same su ba, shi wannan an ba shi dama falyal bas khuffain, ya sanya huffi guda biyu, amma wal yaqta'huma min asfalil ka'bayn, ya yanke su su dawo ƙarƙashin wato idanun sawunsa. Zai sa takalmin masu kama da sule, amma zai yanke su inda diddigen kafarsa zai fito ina waje. To in ya haka nan saboda ya rasa wayancan na asali wanda shari'a wannan an ba shi dama, an masa alfarma ya sa ruhuhu, amma zai yanke su su dawo ƙasa ga idanun sawunsa. Kaga kenan ba a san sa wato tufafi wanda yake rufaffe a jikinka, tunda takalmi suna cikin tufafi. Ai haka ne, takalmi riga ce su ma. Ba gan kai ado ba, in ba rigin ba takalmi masu kyau sama da kyau, da an kalli kasa aka gaba ka da takalmi sai ya ce tau, in ba yabo dai ba fallasa. Duk da haka sai an fallasa ka da ce ba wani duk da kaga yayi kyau nan bai sa takalmi ba na ƙwarai, saboda su ma tuwayi. Kama la yalbasu min athiyabi shay'an massahu za'faran, kama yadda bai sanya wani abu na daga cikin tufafi wanda turaren za'afaran ya taba shi, au wato warsun, ko kuma wani turare na wani itace da ake kira da suna warsu. Itace ne wato yake da suna daga cikin itace da mun nan yankin da Allah ba mu da su, cikin nabatat ne masu ƙanshi. Wala tantaqibul mar'atu, kuma ba a yadda mace ba ta sanya niqabi a aikin haji. Mace ba ta sanya niqabi ta rufe fuskarta, za ta iya ɗora shi don saboda tsaro. In ta zo gungun maza ta ga abu ya mata yawa sai ta sako shi, in ta wuce su kuma ta kware ta maida shi kamar yadda mata suke. Shi wannan daban, kaga wannan akwai dalilin da yasa ta sa shi.
Amma ta ce wai ta liƙe fuskar gaba ɗaya a aikin hajji har ta ƙare, ba a yarda da wannan ba a shari'a. Ai kaga kuma niqabi shari'a umarni ta yi da shi ko? To amma can ba a yarda ba mace ta rufe fuskar ta ruf, za ta bar ta ne buɗe. Aka ce wala talbasul quffazain, ita ma ba za ta sanya wato me yake da suna safa guda biyu ba, in ma ga kawa ko ga hannu. Lima rawal Bukhari minan nahyi an dalika, saboda hadisin da Imam Bukhari ya rawaita wanda yayi hani akan haka. Wannan gaba ta karantar da mu mai aikin haji dole sai ya fidda kayansa na gida, ya sa wasu kalar kaya da shari'a ta tsara masa wanda zai zama bai ɗaya da shi da sauran alhazai kakaf ɗinsu. An gane ku? Namiji duk inda yake dole so ake a ga tsarin shi iri ɗaya ne da sauran maza duka da suka zo wannan aikin haji. Kayan ku iri ɗaya, shigar ku iri ɗaya, haka ake so. Ku nuna kun yi wani sa tawayi da yake nuna kamar ga kunan an yi tashin kiyama ɗaya kuke. Ƙasar ranar kiyama za a tashi ɗaya, duk mutane su zama ɗaya, kowa zai taso haihuwa uwa, yadda uwa ta haihi mutum haka zai zo, ba mai riga ko ɗaya. Duk matsayinka, duk mulkinka, duk sarautarka, duk salihantarka, duk yadda kake da falala, to gaban Allah za ka zo ba kaya jikinka, har da annabawa alaihi musallatu wassalam. An gane ku? Amma tare da haka muke samun 'yan renin hankali waɗanda suke rena al'umma, suke amfani da jahilcin al'umma. Wa ce wani zai zo gobe kiyama da kaya ya sace mutane ma Allah bai san ya sace su bai kai su gidan aljanna. Hatta annabawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce awwalu ma yukhsa yawmal qiyamati Ibrahim, farkon wanda za a fara sa kaya gobe alkiyama Annabi Ibrahim. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ina? Ai shi ma yana nan ko? Amma kuma duk da haka annabin ya ce wanda za a fara sa makayawa Annabi Ibrahim. To sai ka ce to shi annabi ya yake? Ba ruwanka, ita dai shari'a haka ta ce, kuma kai za ka tsaya ne iyaka abin da shari'a ta bayyana maka, ba a sa ka shiga uku baka ce to shi annabi yana da kaya lokacin ko ba ya da. Allah dai ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, za ku zo mu ɗaya ɗaya kamar yadda muka halice ku karin farko. Akwai mai kaya duk da muka zo duniya? Akwai mai dala ko wani abu? Yin da ka zo haka za ka koma gaban Allah. Ko da ka yi wani rashin lafiya a nan duniya, an fidda wani sashe na jikinka, kana tashi ranar kiyama da shi za ka taso kayanka cif, ka je ka tsaya gaban Allah yadda ka zo duniya haka za ka koma. A nan duniya ne in abinka ya lalace aka yadda shi ke, amma ranar lahira duk yadda ka rabu da shi duniya, da kun shiga kabari ana buso ƙaho da ka hito da jikinka za ka fito samfil yadda kake, ka je gaban Allah ka tsaya. Allah ka gawarta mana. Kenan wanda ya yi kuskure ya fara aikin hajjinsa ko ya yi aikin haji da ɗaya daga cikin tufafin da shari'a ba ta yadda a sa su ba, shi ma mi akan shi zai yanka dabba ko in kuma babu wannan damar sai ya azumi guda 10. Na uku shine sai ce at-talbiyatu, ita ce talbiya. Wa hiya qawlu labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulku la sharika lak. Wannan ita ce talbiya. Yace wannan ita ce abu na nawa? Abu na uku. Talbiyan nan malam ya sanya lamba akan ta, yasa lamba biyu. Yace at-talbiyatu wa hiya qawluka labbaika. Yace abin da ake nufi da labbaika ɗin nan, ma'anan labbaika ya ce ijabatun laka ba'da ijaba, karbawa gare ka ya Allah ta'ala bayan karbawa, shi ake nufi da labbaika Allahumma labbaik, karbawarka ya Allah karbawarka, la sharika laka labbaika, babu abokin tarayya gare ka cikin bautarka ya Allah karbawarka. Innal hamda, lalle yabo da godiya, wan ni'mata da ni'ima, lak duka naka ne, wal mulku la sharika lak, mulki ma naka ne, baka da abokin tarayya.
Kaga abin da kake faɗa ma Allah kenan, kana masa kirari. Yace yaqulu hal muhrim inda shuru'i fil ihram, wanda yayi wato niyyar aikin haji zai faɗi wannan kalmomi ne na labbaik Allahumma a lokacin da ya shiga cikin wato niyyar aikin haji. Wa huwa bil miqati, zai yi wannan ne a lokacin da yake miƙatin da ya samu kansa a ciki, miƙatin da ya samu kansa a ciki. Lam yatajawizhu, ba a yadda ya wuce shi ba. Wa yustahabu tikraruha, an so mutum yayi ta maimaita ita talbiya ɗin nan. Wa rafa'u sauti biha, da kuma daga wato sautinka da ita, daga murya za ka yi ka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, haka za ka daga murya a yayin da ka je gudanar da aikin haji. Yace wa tajdiduha, da kuma jaddada ta, sabanta ta, inda kulli munasabatin, a dukkanin inda ka zo wajen wani aiki daga cikin ayyuka, min nuzulin, ta hanyar sauka ƙasa, aw rukubin, ko hawan wani abu, aw iqamati salatin, ko wajen tsaye da sallah, aw faragin minha, ko kuma karewa daga sallah, aw mulaqati rifaqin, ko kuma haɗuwa da wasu mutane daga cikin mutane. Da an haɗu sai a ɗaga murya duka, kowa ya kama labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, duka aitai. Haka aka tsara mutum ya dinga gudanar da wannan. Kenan wayannan su ne wajibatul Hajj, ababe na wajibi a cikin aikin haji, wanda wajibatul ihrami ko ababe na wajibi na ihrami, wanda idan mutum ya bar ɗaya daga ciki dole sai ya yanka ko kuma ya azumi guda ainihin 10. Allah ka gafarta mana. Sannan ya ce ba harafin ba, ya ce as-sunan, sunnoni. Ya ce as-sunan hiya al-a'malu allati law tarakaha al-muhrimu la yajibu alayhi fiha dam. Ababan da ake ce masunnoni su ne ayyuka waɗanda da a ce mai haramar aikin haji zai bar wani abu ɗaya daga cikinsu, to yanka dabba baya zama wajibi a kansa, walakin sai dai ya futuhu bi tarkiha ajrun kabirun, sai dai zai kubce masa a dalilin barin wannan aikin guda ɗaya wanda sunna ne, lada mai girman gaske za su kubce masa. Wahiya su ne sunnonin kamar haka. Na ɗaya, al-iktisalu lil ihram, yin wanka dan ainihin sa hirami dan niyya ta aikin haji, walau linufasa'a aw ha'idin, ko da ko ga mace mai ainihin me yake da suna mai biki ce ko kuma mai jinin al'ada. Daga nan an tashi da ita za a je aikin haji, ko da aka je Madina an gamo ziyara kamar yadda ake yi haka, an zo miƙati sai ta yi, ai kaga mai biki ce ko, to daga nan ita ma za ta yi wanka, duk da tana cikin jinin biki, ta yi wanka irin wanda ake ta sa kayan hirami, kayan aikin haji, ta ci gaba da aiki. Ba za a ce ba shi kenan tun da ta yau abu ya lalace, a'a yana nan gyara yake, ba matsalar komai. Ko kuma an zo nan sai jinin al'ada ya zo mata, za ta yi wanka duk da wannan jinin yana nan, ta ci gaba da aikinta na haji. Ababe abu guda ɗaya kawai za a hana ta yin shi ne yin ɗawafi ga ɗakin Allah, amma duk abin da masu aikin haji suke yi za ta yi shi. An gane ku? A daidai wannan gabace wato malamai suke nuna cewa halak ne ashe mace mai biki da mace mai jinin al'ada halak ne gare su su ɗauki ƙur'ani su karanta, saboda wato an ba su dama su aikata duk abin da masu aikin haji suke aikatawa. Ɗawafi kaɗai abba a yadda ba su yi ga ɗakin Allah, saboda ɗawafi da sallah bambancin su guda ɗaya ne tak, shine magana ko cin abinci ko shan abin sha. A cikin ɗawafi akwai wannan, a cikin sallah kuma babu wannan, shine kawai bambancin su. Malam ya ce id saboda inna imra'atan li Abi Bakrin radiyallahu anhu, lalle wata mata ta sayyidina Abubakar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda da shi da ita, wada'at ta haihu wa hiya tanwil hajja, ita ta riga ta niyya aikin haji kuma gashi sai ta haihu.
Fa amaraha ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallama bil igtisali, sai annabi ya umarce ta ya ce ta yi wanka na shiga aikin haji. Asma'u bintu Umaysin ita ce ta haifu a daidai wannan lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce ta ta yi ta ainihin wato me yake da suna ta yi wanka nasa hirami, kamar yadda ita ma Aisha ta samu wannan. A akan Aisha ne annabi ya ce da ita ifali ma yaf'alu al-hajju gaira Allah ta dufi bil bait, duk abin da masu aikin haji suke yi ki yi shi, tawafi ga ɗakin Allah kadai aka hana ki. Na biyu daga cikin sunnoni na ainihin ihram ya ce al-ihramu fi rida'in wa idarin abyadaini nazifaini li fi'lihi sallallahu alaihi wasallama zalik. Ana so mutum yayi wato ya shiga ihraminsa cikin rida'i, shine gyabto malillibi, wa izarin da kuma madauri da zai daura a kwankwasonsa, zani da zai daura wanda ake daurawa wannan na jikin ƙugu. Abiyadaini zai sa wato farare guda biyu, nazifaini tsaftatattu guda biyu, lifili sallama zalika, saboda annabi haka ya aikata. Kai ma an ka zo za ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ka fidda kayan gida sai ka sa maɗauri, ka yi abin da ake cewa kwarjalle, ka masa ɗaurin da ko da za a yi gumurzu a yi damba a ƙare, wannan ɗaurin da ka yi na zanin da ke kwankwason ka ba zai kwance ba. An gane ku? Akwai yadda ake ɗaura shi yadda babu yadda za a yi ya kunci. Inda wani ya zo da zanin sai a ce ga yadda ake ya ɗaura shi, yadda za a gwada ma kuma bai kwancewa. To annabi haka ya yi amfani da wannan, ka ɗaura maɗauri sannan ka lulluɓe malullubi a sama, ka fidda kayan gida dukansu. Amma ana so a yi amfani da farin yadi ne tsaftatattu guda biyu, saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya. Na uku ya ce wuqu'ul ihrami aqiba salati nafilatin aw faridatin. Ana so wato niyyarka ta aikin haji ka gudanar da ita, ka kullata, ka aukar da ita a bayan ka gama sallah ta nafila ko kuma sallah ta farilla. Amma wannan ba sharadi ba ne, in an dace da wannan to kai, amma ba a ce wai wannan in ka je akwai wata nafila keɓantatta don za ka sa hirami a jikinka sai ka yi nafila, babu. Amma in an dace da haka ka gama nafila kuma daidai lokacin ne za ku fita sai aka yi daidai, to wannan daban. Ko an gama sallar farilla shi kenan, wannan daban. Amma a ce sai ka jira wannan lokacin, dalili bai ce sai an yi haka. Na uku daga ciki taqlimul azafi. Na huɗu ko? Yawa, na huɗu shine taqlimul azafi, yanke a kaifu, wa qassu sharib, da kuma yanke gashin baki. Idan kana da gashin baki irin wannan na sojoji ko na wanda suka sa kansu, ai ka san haka ne, soja da police ko wanda ya kama da haka, ma'aikata ka san su ba geme na ƙasa, amma akwai masaji ake cewa ko ku gaya mustache, yawwa, ai ka san sai mustache wannan mai shan kura wanda in kai haka sai aka gawa ranar ta kama lebanka ina. To so ake in an je aiki haji ko kana da shi sai ka aske shi ban dan ba a buƙata shi, dan ba namu ba ne shi wannan, arowa mutane suka sojoji da polisai, saboda waɗanda suka hore su arna ne asali, su suka sa masu wannan tunanin su aske gebe su bar gashin baki da yake nuna su ne. An gane ku? Yau amma a musulunci to shi ake askewa a bar na ƙasa. Duk da wasu ma'aikata suna cewa ashe ba hukuma ba ce ta hana a tsaye da gemu na ƙasa, kai ne ashe in ka ga dama sai ka zanki aske shi, amma in kana so ka bar gemu kai za ka je ka ce ina buƙatar a bar ni gemu na zan tsayar, sai a ce ma an yadda je ka bar gemun ka shi kenan. Dan saboda akwai guri da ake buƙata na security wanda masu gemu ke shiga. Kaga in buƙatar masu gemu suka zo ba mai gemu ciki, kaga an shiga uku, da ka taho sai an gane. Amma akwai masu gemu ciki dama da an zo sai a ce to ku shiga, ba a ganewa duk ne. An gane ku? Eh, kamar da wani polisi ya ce akwai me yake da suna malami wancan da ya rasu Malam Shaib Muhammad, shugaban Kitabu Sunna, da ya rasu, kafin ya rasu, a lokacin gwamnati da ta wuce hambararriya, aka yi ta yadda za a yi a kama shi aka rasa. Duk lokacin da za ku zo ɗauka shi ku sai ku ga baya ɗaukuwa, saboda mutane suna kusa da shi. In suka gane lalle kama ya kuka zo, to za a yi bala'i. Aka rasa yadda za a yi. Ya ce to shi kaɗai da ya taho da malam, shi kaɗai ya tafi. Ya zo ya ce, "Malam, assalamu alaikum." Aka gaisa. Ya ce, "Ka gani nan da kake gani jami'i, kuma abin da ya kawo ni nan an turo ni ne in tafi da kai, kuma ku ba uwayenmu ne, ba wani kaza da kaza da za muku, kuma mun san kun aminta da mu, abin da kuka karantar da mu shine muka kwatanta, saboda in mun zo za a yi hayaniya." Shikenan ya shiga gaba suka wuce, aka je aka shiga mota tsaf, aka tafa inda ake buƙata. An kura aka sami an yi rikici, amma da wace sufa ya zo? An gane shi ke da haka ana buƙatar wani. Kenan akwai buƙatar aske gashin baki, wa tanfitul ibdi, da kuma cire gashin hamatta, wa halqul aniya, da kuma aske gashin mara, li fi'lihi sallallahu alaihi wa sallama zalika, saboda annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya aikata haka. Kai ma idan ka zo haka za ka yi, yayin da za ka sa wannan ihramin naka, za ka yanke a kaifinka, ka yanke gashin baki in akwai shi, sannan ka wato cire gashin hamata, sa'annan ka aske gashin mara. Haka ake buƙata ka zama tsaftatacce, ba ka da kazanta ta a kaifin su ma zaro-zaro kamar tsohon arne, ba ka da gashin baki shi ma, sannan ba ka da dauda a hamata, kuma ba ka da dauda a kan maranka. So ake aji ka sumul kakal. Yawwa, duk wanda ka raba ba zai ji kana wari ba. Ka san akwai wasu za ka ji suna wari, sai ka aza warin kashi ne, shi ko warin wannan gashin ne da ke cikin hamatarsa da wanda yake kan marasa, yana nan shekara da shekaru. Wani ba kauye bai taba aski sha Allah ya sauke. Ba kauye ne shi, ga ya dan birni amma ba kauye bai taba aski gashi ba, shi ba ruwan shi, shi haka yake rayuwar shi, saboda baya da fahimta ta sunna. Dan da yana da fahimta sunna dole ya yi ya dinga aske wannan, ba haka ba ne? Na biyar ya ce tikraru talbiya, maimaita ita talbiya ɗin nan dai, wa tajdiduha, da sabanta ta, kullama tajaddada halun min rukubin aw nuzulin, duk lokacin da halinka wato ya sabantu ta hanyar ka hau wani abun hawa ko kuma ka sauko daga wani abun hawa, aw salatin, ko kuma duk lokacin da wata sallah ta zo sai an yi wannan talbiyar, li fi'lihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda ai li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce, man labba hatta taghruba ash-shamsu amsa maghfuran lahu, duk wanda ya yi talbiya bai bari ba har sai da rana ta faɗi, to zai wato maraici wannan yinin Allah ya masa gafara. Ma wannan hadisin ba ingantacce ba, bai inganta ba daga annabi sallallahu alaihi wasallama cewa annabi ya faɗi wannan magana, cewa duk wanda ya yi talbiya har sai da rana ta faɗi zai wato marici wannan yinin Allah ya masa gafara. Annabi bai faɗi haka. Amma annabi ya yi talbiya, eh ya yi. Amma a ce annabi ya tabbatar da wannan magana, shi hadisin bai inganta ba daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce nan wato zakarahu ibn Taymiyya fi wato mansukihi, Ibn Taymiyya ya ambata shi cikin littafin da ya rubuta na aikin haji, amma walam yakhruju, bai yi takhrijin hadisin ba, ya ce ga inda ya nemo shi, wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza. An gane ko? Kenan bai inganta ba shi wannan. Sannan ya ce na shida, addu'a was salatu, ana buƙatar yin addu'a da yin salati ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, aqibat talbiya, a bayan gama talbiya. Yace saboda kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza faraga min at-talbiya, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya kare talbiya, sa'ala rabbahu aljanna, Yana roƙon Allah ya baya gidan aljanna, wasta'adha bihi minan nar, yana neman tsari ga Allah ya kare shi daga shiga wuta. Shi ma wannan hadisin bai inganta ba, amma malam ya sa lamba ɗaya ne, ya ce rawahu Daraqutni wa rawahu Shafi'i fi masnadi. Hadisin amma bai inganta. Amma ba matsala ba ne in ka gama aikin haji, in ka gama talbiyar ka roƙi Allah wa'annan aba. Amma a ce haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi din, wannan hadisin bai tabbata ba cewa haka yake, haka yake, haka yake. Jama'a, mun gane da kyau? To wayannan su ne sunnonin wato ainihin aikin, wato yake da suna sunnonin ihrami. Yawa, su ne sunnonin ihrami. Kuma a nan ne lokaci ya yi ko Na kiran sallah, sai mu dakata a yi kiran sallah mu ji.
Eh, na kiran sallah ba.
Yawa, alhamdulillah. Kenan idan da mai tambaya sai kace.
Mun yi bayani kamar sa hula da makamantan. Yanzu kuma zamani ya kawo akwai wasu kamar bazara ce haka, kamar da ake sa. Shi wannan ya ne hukunci?
Ya ce an yi magana akan ba a rufe kai da hula ko da rauni ko abin da ya kama da haka. Amma yanzu zamani ya kawo wani ilimi wanda ake yin wani bazara wanda yake da zero wanda mutum zai sa a kansa haka, ba sai ya riƙe ba, kawai sai ya yi ta yawon shi. Domin hukuncin wannan? Hukuncin wannan bai da komai ai, saboda ba rufe gashin kanka gaba ɗaya bai, ba kwankwama gaba ɗaya rufe ba. Shi kuma wancan in ka ɗora hula ta rufe kan shi, ko wannan iyaka gindin kunnenka ne zagaya ya riƙe kenan. Shi wannan dan a baka sauƙi wajen riƙe ta ga hannu da sauransu, bai da matsala.
Na'am.
Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wani lokaci mutane suna ana faɗa mana da wajen kasu nan da na wurin mustashi. Cewa da shi ba a mishi kwalkwabo.
Haka ne, ya ce ƙasu sharib da aka ci. Wani lokaci abin da malamai suke bayani ba kwalkwale shi ake gaba ɗaya ba, a yi mishi kwalkwabo a santale wurin, sai dai a yi mishi saisaye ko a mishi haka a sauƙi shi dai ya zama an yi haka ana jin akwai gemu.
An ga
Yau haka ake masa, ba kawai reza ake sa ba ko a sa wanzam ya kwalkwale shi ya maida ka ɗan yaro. Ai ka san haka wanzam yake, ya maida ka kwalkwalkwal, in an duba kamar gashi bai taɓa fitowa ba. Ba wannan ba ake a kawai dai a sauke shi inda ya akwai alamunsa, akwai tirase in shi, to shi ne asali, shi ne ƙasu ragewa. Aha.
Wanga suna ta shidda ɗin
Eh, sunnoni guda shidda.
Eh, ta ƙarshen. Aka ce addu'a wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka.
Yanzu shi hadisin da ya zo can gaba inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza faraga min talbiyati zuwa ƙarshen hadisin. Ai shi bai yi zancen salatin annabi ba, shi bayanin da ya yi na addu'o'i ne waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ake yi yawa, shi kuma malamin sai ya gina cewa annabi ake so ka masalati kuma kama addu'a. Ya kai ce ko addu'a wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Babu wanda ya saka wani, babu wanda ya saka cewa a cikin aikin hajji wai kama annabi addu'a. A shi salati wannan daban da ma masharu'i ne, amma ba wanda ya ce ka zo wai ka yi ma annabi addu'a. In ma wani ya ce a zo a ma annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a, to ya zo da bid'a ne. Yawwa, amma salati shi wannan mashru, shari'a ce ta ba da shi. Akwai wanda yake da keɓantaccen lokaci, akwai kuma wanda an sake shi an bar shi mutlaq ne, ka yi iyaka yanka.
Kamar salati.
Yawwa, eh.
Kamar shi salatin kana iya yi.
Kamar shi salatin, yawwa, shi kana iya yin shi wannan. Amma me yake da suna, a ce ka tsaya ka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a ta musamman, babu wannan, babu shi. Wannan tunatarwa ce mai muhimmanci. Ko ka taɓa jin inda aka ce a shari'a zo a zauna a annabi addu'a? Ka taɓa ji? Yawwa, sai dai salati ko? Shi kuma salati Cewa ne muke Allah ka ƙara ma annabi yabo, yabansa ne yake ƙara.
Na'am.
Tunda salati ya kasu kashi uku: akwai salati na mala'iku, akwai na Allah, akwai namu na 'yan adam. Kowa da nashi sigar, na kowa da salatun lahi sana'uhu ala abdi, salatin Allah shine yabo da yake ga bawansa. Wa minal mala'ikatu addu'a, ay wa minal mala'ikatu istighfar, mala'iku su roƙa mu bawan gafara. Wa minan nasi addu'a, mu kuma mu yi addu'a. To in shi wannan ma'anar ce ya doko ya ce addu'a, to wannan daban. Ko in haka ne, wannan kalmar ce ta wadda hadisin Abu Aliya ya kawo, ya doke ta, ya gina ta a matsayin ita ce salati, ita ce addu'a. To sai dai nan ai su biyu ya kawo, addu'a wa salat, sai nuna akwai bambanci da salatin da addu'a. Da haka kenan ba salatin ba yake nufi, wanda shi ne muke magana a kai, addu'a yake ni shi kuma wannan bai da tushe na cewa ga inda aka ce amma annabi addu'a a cikin aikin shi. Allah ka gane da. Aha. Alaikum salam.
Hajjin mata.
Eh.
Ta ce mace ta yi hajji sai yana tare da muharram.
Eh, aikin hajji mace ba a yadda ta je ba sai tana tare da muharrami. Ba a yadda ba ta je aikin hajji ko tare da tawaga da ake kira da suna amintattar tawaga, ayari na mutane amintattu, ba a yadda ba ta je aikin hajji da su. Sai in cikin tafiyan nan akwai wanda uba yake gare ta, ko kanin uba yake gare ta, ko wa yake gare ta, wanda a shari'a ba ya iya aurenta. Amma wanda ya aure ta, wai a haɗa ta da shi su ce aikin hajji, ba shari'a ba ta yadda da wannan ba. Na daga cikin abin da malamai suka ce ikon zuwa aikin hajji ga mace shine dole sai an samu muharrami. In babu muharrami, da yadda take da kuɗi, da yadda lahiya take, da yadda ake da aminci, ba a yadda ta yi aikin hajji ba, saboda ba ta da iko. Ikon shine muharrami. Malam kaji kenan, mace ba ta zuwa aikin haji ba tare da muharrami ba. In babu shi, aikin haji ya faɗi gare ta, sai ta yi haƙuri har lokacin da ta samu muharrami. In ta yi aure, ta biya ma mijinta ita, in ita ke da kuɗin, sai su te tare. Ba haka ba ne? Amma ba ke da kuɗi, ke ke da kuɗi, kin biya ma kanki, mijinki na nan, ki tewaye tare da ayarin mata ko tare da ayarin malamai na unguwarku, iska, aikin hajjin ki bai yi ba, saboda kin sa mazaje nami kaji namijin biza, mijin biza, a mata mijin biza. Wani mutum daga can ya taho Sokoto, ita daga nan, kawai sai a haɗa su saboda a su guda ta haɗa su, a ce to a yi muna wuce, wanga a zuwan mijinki, sai a wuce tir. Kaga an gina abin da muna wuce. Allah ya sa tun daga nan ka san ba a yi gaskiya ba. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa.